Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kayayyaki?
Ga su nan a baje, ga su nan ana ta business.
Wallahi na gan su, gashi sababbin ɗiba ma.
Ga su nan wallahi an kakkawo wasu ma, akwai wasu a ɗaki.
Ke kin gane nake jin daɗin kasuwancin nan kuwa?
Allah ko?
Wallahi.
Ba dole ba.
Ke kin ga abin arziki, mutane sai shishigowa suke yi. Nauri na ma ya ƙare, shi yasa nace to bari in ƙaraso in ɗan dudduba wanda ya kamata.
Eh. Ok, Allah sarki. To ai ga kaya wasu ma suna ɗaki, ko a kwaso su?
A'a, bari mu gama da waɗannan sai a ɗan dudduba su ba.
Wani lissafi kuma in ban da abin.
To wancan nake tunanin 250 ne ko guda 150 ne? Nake tunani wanda na ɗiba.
Kin ga. Ai tsakanina da ke ba wani lissafi. Da kawai ki kawo ko nawa ne a hannunki in zura su a jaka. Ai ba wani lissafi tsakaninmu, mene wani lissafe lissafe? Ga kayayyaki nan an ka sabon kawowa, in kina so ma akwai wasu a ɗaki, sai a ɗiba ki je ki harkar nan, ai business ne, Allah ne ya haɗa mu.
Hajiya, a cikin maganar da kuke yi sai na ɗan tsinkayi wani abu wanda ya kamata hankalina ba duka na bayar akan wannan aba da nake danna waya. Ina ɗan raba hankalina biyu, rabi ina ɗan fahimtar me kuke cewa. A cikin zancen ku na ji wani guri inda kike cewa ke ba kya gane lissafi, ta baki koma nawa ne da ya zo hannunta, ke lissafi ba gane shi kike ba. Yawwa, kuma kike cewa wai ke duk ɗaya ne da ke da ita. Sai na ga to tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai cinikayya, akwai lissafi, saboda duk harka ba a yin ta da ka. Kuma Hajiya, kar ki manta, idan ke ba kya lissafi ba kya rubutawa, a kasuwa ai su suna lissafawa da rubutu da komai, kuɗi za su dinga hawa. Ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga yin lissafi.
Gaskiya kan kai ma ka kawo shawara.
Ka kawo magana mai kyau.
Yawwa.
Sai a lissafi.
Kuma fa haka ake ciniki.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa. Yaya lissafin yake?
Ɗan albarka.
Ni mi lissafin da ke in warware muku abin da ba ku gane ba.
Haka ne.
Shikenan.
Yawwa.
Sai a lissafi.
Da nawa kika ɗauka kayan?
Da na ɗibi guda 250, ina tunanin ko 150 ne? To na fi dai gasgata da guda 150 na ɗiba.
150.
Eh, a wancan ɗaukan.
A waccan ɗaukar kenan. Ba ta binki komai?
A'a, ba ta bi na.
Ba ta binki. To a wancan 150 ɗin da kike tuna.
Akwai wasu kuɗaɗe mana ko?
Ko? Kin san abin mantawa idan abu ya yawa.
Ka gani ko?
To bai kamata a ce ana mantawa ba.
Shine.
Abin da maganar ka ta zo.
Hajiya, to tuno daga lokacin zuwa yanzu nawa ne?
Za su kai 80,000.
80,000?
An yi haka za su kai.
Ba wasu ƙananan bashishshika a baya daga iyanan ne?
Mantawa na yi.
Ta kawo wasu kuɗi a shekaran jiya.
To,
80,000 ne dai balance, kuma akwai kayayyaki a gurinta wanda dama ta ce in ba su siyi ba za su damun da shi.
to ka ji zance ko? To an sai da wancan kayayyakin, raguwar ko suna hannunki?
Da akwai raguwa a hannuna.
To sai a lissafa har su koko za ki dawo da su?
A'a, zan dawo da su tun daga wasu sababbin ɗiba na gani.
A to ba komai. Ba matsala. Ka saka mu a wannan account ɗin da na tura maka shekaran jiya ne ko jiya ne? Ba komai. A ina da alert ƙwarai da gaske, zan gani. To ba damuwa, na gode.
Yau ma da an koma dai gashi. Akan lamarin makarantar ce na zo na same ki. Wallahi wannan karin abin da suka ce kowa sai ya bar ₦67,000. Kuma sun ce duk wanda bai biya ba zai iya rasa abin da yake buƙata a wannan. Kuma sati 2 suka bayar kacal. Na ga ya kamata in zo in gaya miki.
Me yasa ne Yakubu ba ka son ɗaukan abu serious a harka ta makaranta? Me yasa kake haka? Ai ya kamata ka riƙa gaya mun ko a waya za ka kira ni ka gaya mun, ma baka samu wayata ba, baka san gidan ba ne? Haka kawai kwatsam ka ce kana da ni 60,000, ka ce wai kuɗin makaranta kaza kaza kaza, ba shi da daɗi. Ba wai zai gagara ba ne, amma gaskiya ba na jin daɗin haka. Nan gaba idan abu ya fara irin saura sati ko kwana 10 ko kwana 7 haka biyar dai, za ka iya sanar da ni, saboda ai ba a ƙasa nake ɗiban kuɗin nan ba, ko ba haka ba? Ko ba ni da kuma kuɗi a hannuna, akwai kayan kuɗi.
Ki haƙuri wallahi, na ce miki na kira wayarki kullum a kashe, kullum a kashe. Sai ce zan zo kai tsaye.
To baka san gidan ba? Ai sai ka zo ka same ni ko?
Shi da zuwan na tukunna. Ki taimaka min da Allah.
Ba mai baka da matsala, kawai dai ina so a dinga faɗa min da wuri.
Assalamu alaikum. Hajiya, gashi.
Da Allah kai dani zan zo.
Adani?
Eh.
Ai na ga kina ta zama baki je kin ci adani ɗin.
Eh, kai shi zan sai ka zo zan.
To na yaron ki ne ko almajirin ki ne wannan?
Ko ɗaya. Ba almajiri ba ne kuma ba yaron gida ba ne.
Wai.
A cikin gidan nan yake tsindin.
Gidan nan cikin gida. In ce na Shahida ne, ina so in tafi ma ni ana ta kira na.
Farida tana can tana bacci a ɗaki.
Eh, ƴan mata. Ba an tashi in tafi.
To shikenan.
Sai na shigo to
Ba matsala, zan kira ka sai ka zo ka karɓa. Ba ka da matsala.
Jaji Makatu.
Na'am.
Ba na so a ce lafiya yawan kawo ƙorafi ko tambayoyi ko tutsowa a cikin zancen da babu kai. Amma da sai ina da tambaya ne. Wannan da ya tashi yake ta lissafe lissafe kamar a banki. Na ce ya kuke da shi?
Kai, ni ina ce ma wani abu ne, ɗan uwana ne ai. Ɗan uwana ne, ƙanina.
Ɗan uwa ƙani? Ƙani wani irin kusanci haka a ƙanin ɗan uwan, yaya kuke da shi?
Jinin mu ɗaya.
To shi kenan, magana ta ƙare. Da dai akwai Eh, da dai akwai magana kafin hakan, amma tunda na ji yadda kuke ba ka shiga tsakanin ɗan uwa kai wata magana ba.
Ko akwai wani abu ne? Ai ya kamata ko ɗana ne na ciki na kamata ka gayan gaskiya, tunda kai kaka kana gaya mutum gaskiya.
To na tofa.
Wani abin ne ka hango dan na san ka da hange-hange.
Yawwa. Anti, a matsayin duk wani namiji da ike duniyan nan ko ike garin nan kwakwara wanda bai rasa komai a jikinsa ba. Ba rashin ci, ba rashin sha, zai iya wa kansa komai. Ƙaƙƙarfa namiji a wannan zamanin da muke ci. Bai kawo miki ba ya zo karɓa a hannunki. Abin nazari.
Allah ko?
Sannan kakki manta anti, a matsayinki na mace ba miji ne da ke ba, ke kike samo abin da za ki ci. Ga Shahida a gidan nan, ga ni kaina baki samun gefe ba, an samun kwano, duk abin da kuke ci a gidan nan tare ake ci da ni, ba ni da gefe, komai da ni ake yi. Nauyin mutum uku hakke a ce an dira a kanki, kuma wani ya zo shi ma ya ce zai yi sukuwa a cikin kadararki da dukiyoyinki. Namiji ka karfa irin wannan gardi wanda zai iya wa kansa komai, wannan shi kansa abin nazari.
Ai ni daga yanzu ma ka sa ni cikin nazari.
To.
Na fasa. 60,000 ne zan ba da kuɗin makaranta, to na fasa.
60,000?
60,000. Kila ma ƙarya yake haɗa baki suka yi da 'yan matansu na makaranta a zuwa a cuce ni. Na fasa.
To ai akan yi haka dama. 'Yan makaranta sukan cuci iyayensu da abin da iyayen ba su sani ba na daga kuɗin makaranta, wasu sai su ƙirƙiro sunan wani abin, musamman iyayen da ba su yi karatu ba.
Wasu ɗaliban ba?
Eh.
Amma wasu ba sa yi, lokacin mu ba mu yi haka ba. To me yasa za a mun?
Kin gani?
Kaga?
Wani ya je ya ce babansa za a ba da kuɗin visibility. Ya ce visibility nawa ne, sai ki ga ya ɗau kuɗi ya bayar, haka suke yi. Wani abun ba shi da suna, ba shi da tushe.
Shi yasa nake son ka a cikin gidan nan, an gama, ba zan ba. In ya sake zuwa ma da kai zan bar shi, in ka ga dama ka kore shi.
Alhajjaji. To wallahi na san yadda zan ma in ce kin bar ragama a hannuna.
Shi kenan. Komai na danƙa maka.
Na gama, an gama. Jaji Makatu. Jaji Makatu.
Ba komai.
Oh, so nake motar ki.
Ka ɗauki kiɗin yana kusa da inda ka ajiye abinci kan dainin nan. Ka ɗauki ƙaramar amma don ina so in fita nima da babbar.
To shi ke. Shahida, kika ce in zo mu zauna, ce to gani dai na zo mun zauna, me yake faruwa?
A zauna a tattauna ne dama. A zauna shiru.
A zauna a tattauna banda zama da muke da ni da ke da Hajiya ai ta hira cikin nishaɗi tamkar wani naku haka kuka riƙe ni. Ani an gama yi min komai.
Eh, ka san komai na rayuwar duniya ai yana buƙatar sirri ko?
Sirri, eh, gaskiya za a iya yin sirri.
Ka gani? Ni ko da Allah in tambaye ka mana in ba damu.
Allah isa na sani.
A gida kafin ka taho.
Na'am.
Ba a ma alƙawarin haka aure da wata ba ko an ma mata haka?
Ni da na zo bara da kwano da allo aikin kenan, shiga can bara, wani wajen a samu, wani wajen a rasa. Kuka ɗauke ni kuka mai da ni haka fes. Ni ai ba abin da zan ce da ke, kika yi min sutura, kika yi min riga, kika yi min wando. A halin da kika ɗauko ni kika mai da ni a haka, me za ki tambaye ni ki dinga tattogewa ki kasa gayan ni ki gayan komai?
Wannan duk da ba za ka ga wani matan daga yarinta za a ce wancan matar wani ce, amma kuma za ka ga ya ɗore.
Eh, akan yi haka, amma ni dai babu hakan a kaina. Ba wani shirin haka a kaina. Haka na taho zik.
Da akwai abin da nake so zan gaya ma.
Menene?
Wallahi.
A'a, gaya mun mana, in wani abin ne ki gaya mun.
Magana ce dai ai da nauyi.
Ai sai ki fito ki ce min kaza, kin ɗauko zance tiryan tiryan. Amma daga ƙarshe kuma kin tsaya kina ta ɗan nuku-nuku, kina sun da kai, sai in sha jinin jikina in ɗauka wani abin ne ya faru.
Dama zuciyata ce ta daɗe tana da kwan wani abu, na ga kuma bai cancanci in bar shi ba.
A gara ki sauke shi wallahi, ni ma na goyi da bayan ki, gara ki sauke. Duk abin da zai dinga miki yawo a zuciya har da dako, gara ki sauke ki huta. Ni ma na goyi bayan haka.
San an ce barin kashi a ciki bai magani.
Ba shi da maganin yunwa, ba ya yi. Ba ya yi.
Gaskiya zuciyata ta daɗe tana da kwan son ka. Na ji ka zabura kamar na watsa maka garwashi. Da matsala ne?
Shahida so. A'a, ba matsala ba ce. Amma Shahida, to in kika biyo ta wannan layin sai in ga kaman lokaci ne yayi da zan bar gidan nan. A tarkata min ina nawa a ce in bar gidan nan. In bullo da wannan abun a ji shi daga.
A'a, ko dai kana nufin ka ce ba ka so na?
A'a, ni ba zan ce haka ba, zan ce haka ba. Ce haka ba, wane mutum, ne mutum. Daraja kan daraja aka yi ma wannan, aka suturta ka da ɗan tsimmo kare na aka na zo gidan nan aka yi min komai, kuma a ƙara min daɗi da ɗungushin duka.
Yanzu dai ba wani dogon zance za a ja ba. Zan baka kai shawara da abin da ka yanke ka neme ni.
Alhamdulillah da ya ƙoƙari ya yara kuma.
Madalla. Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Wato kin daɗe kina ta abin nan ɗin cewa a gaya miki idan wani abu ya taso na mustajaba. Zo a yi miki bayani.
Insha Allah.
To haka ce ta sa sai wani abu ya taso sai na ga ya kamata a ce na zo ne miki bayani a kansa. Wato wallahi ajiya duk kwanansa ya buhuje ne ta ko'ina. To sai ya kasance in dai kuma Allah ya sauko da ruwa to fa kuma sai dai kowa ya sallah a gida. Wallahi sai dai kowa ya sallah a gida, to kuma ga ladan jam'i da shauransu. Sai na ce to ya kamata tunda kin daɗe kina ta maganar cewa idan abu na mustajaba ya taso a zo a same ki a miki bayani. Haka sai na tattako na ce to bari in zo miki.
Ka kyauta, ai gwara ya kamata dama ku riƙa rakaɓa mu ma muna samun ladan a gurin Ubangiji.
Kwarai kuwa.
Ba komai ba zai gagara ba insha Allahu. Nawa ne kwanan zai ci?
To wannan ina ganin sai mun zauna da ma'aikatan tukunna. Abin da muka yi insha Allah sai in miki bayani. Insha Allah.
To ba zai gagara ba, koma nawa ne insha Allahu. A yi komai da komai yanda ba zai gagara ba. Insha Allahu za a bayar a yi. Aka taimaki wasu bare wannan taimako na Ubangiji?
To shikenan.
Ai sai ka ga mu ma Allah ya taimake mu.
Gaskiya Allah wallahi wallahi to Allah ya saka da alheri.
Ba komai, ba ka da matsala. Amin amin.
Da Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi.
Amin ya Allah. To amin, na gode.
Allah ya ƙara fatayi, bari in koma.
Yau to shikenan, na gode, a gaida gida.
Allah ya saka da alheri. Yawwa.
Allah kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba hajiya, haba hajiya. Kina sauraron rediyo, kina jin abubuwan da suke faruwa na irin waɗannan mutane da suka ɗauki wasu abubuwa ba na sana'a ba suka mai da shi sana'a.
Wace iriyar sana'a kenan?
Akwai mutane da za ki gani 'yan kirabin shot waɗanda za su dinga ɗauka abu ɗan dai ci da addini kawai a taƙaice. Abu na addini to su wannan da shi za su yi riga, su yi wando, su yi sutura. Kin ga wannan abun ka zauna a masallaci kallon sa saurayi ne mai ɗan ɗanyen jiki zai iya kowace sana'a. Amma izo yana neman taimakon masallaci nan ya huhuje. Yanzu dan Allah sai an zo wajen ki taimako, in zaki ba gidan marayu ne ya kamata ki taimaka ba, sai mutane an zo an kirkirci da addini hajiya.
Haba kai kuma. Sai ka ce ba musulmi ba? Masallaci fa ya ce kwanukan masallacin duk sun ɗaga. Ai komai ya kamata, abun Allah ne fa, ya kamata mu taimaka. In ba mu taimaka ba wa za mu muka taimaka yan gari ma barantana abun bautar Ubangiji? Kaga ba na son haka.
Hajiya.
Amma ka kawo bayani fa. Ka san duk abin da ka faɗa ba na tsallakawa.
Aha, ya tuba. Yau.
To ba zan ba. Ba zan ba. Ci da addini ne wannan, ya zo har cikin gida.
Ci da addini har gida.
Magana ka ba ka taɓa gaya mun ba daidai ba.
Sauran malamai ai bin su ake a kai musu, wani kuma zai biyo ka har gida, yaya?
Da matsala.
Me bambancin su?
Akwai. Da manufa, ƙwarai.
A to. Hajiya, ni fa yau shawarma nake so in je in sha.
Da boga.
Da boga da sauran su pizzas.
Ba zai gagara ba.
Da motar ki nake so in fita.
Yana can kan kujera, je ka ɗauka.
Makullin?
Mukullin.
Kuɗin fa?
Ka ɗauki jakartawa, ka ɗauko nawa ne zai maka.
Good observation.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a
Ya unguwa da kanshi.
Hajjaji sannu.
Sannu da zuwa.
zuciyarsa kwai guba.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari ya himma.
Alhamdulillah. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ban san kai ka shigo ba. Ina nan ina shirye-shirye a gida. A cikin ɗaki, ya haƙuri.
A babu komai.
Sannu da zuwa.
Komai alhamdulillah ƙoƙari. Ya himma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Alhamdulillah.
Wato ba komai ne ke tafe da ni ba Hajjaju. Magana cikin sai idan aka ce Allah ya maka wani nau'i na girma, ya ɗora maka nauyin mutane, to sai dai a riƙa yin haƙuri.
Mm. Mm.
Amma ɗan tsegunguma, ɗan kunji-kunji, dole sai ka ɗan riƙa ɗan haƙuri da su.
Wani abin aka yi?
Eh, magana ce a kanki. Eh, ɗan tsegungumi ne ake a kanki a ce wai gida ya zama kamar kasuwa, wannan ya shiga, wannan ya fita, su ba su gane ba, wai ke tunda baki da aure su ba su fahimci abin yadda yake ba.
Kenan ka ce dai ba abin da ake illa yi da ni a cikin unguwa. Ana nan ana yi da ni.
A ba haka ba ne, ba haka ba ne, ake zan da yake wai mu masu gari ne, to dole a ɗan kama mana wannan ɗan ƙaran. Sannan kuma ni ma ai ana yi da ni. Eh, wai ni ina mai gari guda ana tsammanin za a yi min hakimin kunci nan gaba, ko kuma a min ɗan magwamin Kano, ko kuma bulaliyar Kiru. Duk ga su nan ga sarautu nan iri-iri. Ko karar Kano, za a min kokarar Kano ma nan Allah da nan gaba kaɗan za a min kokarar Kano.
Allah ya baka, Allah ya sa.
To yawwa, to aka ce to ba za a yi min kokarar Kano ina da mace ɗaya ba. Wai ni ba adali ba ne bayan Allah ya ce in za ka yi aure ka fara da biyu, in za ka yi adalci, in ba za ka yi ba ka yi ɗaya. To wai yanzu Allah ya tashi a kiyamarsa ni in je gaban Allah da mace ɗaya ba adali ba, ni ba adali ba ne kenan? Shine ce duk kwantar da hankalinku. Da ita maganar Hajiya da magana ta mai mace ɗaya duk an kawo ƙarshe. Shine zo mu yi shawara da ke.
Me kenan?
Yawwa, ke ki kauce wa wani tsegungumi na mutane na rashin miji, ni kuma in kauce wa tsegungumi na mutane na mai mace ɗaya. Mu haɗa kai ni da ke mu rufe asiri mu ɗaura aure.
Ai ba a ƙin aure. Zan yi shawara, ka je zan yi shawara.
To, ita shawara kan haka take, amma kin san wani lokacin ka shawara ta shaɗan ya shigo ciki. Duk wani surutu da za ka miki ina da shekaru ina da waye, shi iya shekarun ne, amma inda kika san ko ina garas nake.
Ba sa'ar ka bace. Ka kama kanka, ka wuce ka fita ka bar min gida. Ni sa'ar auren ka ce? Na ce ba zan yi ba, ko kuma in sa a fita min da kai yanzun nan. Au, shiga da fita da ake kaman kwari, kaya nake siyarwa. Ba na son shishigi, ba kuma na son ƙananan magana, don haka ka kama gabanka. Ɗan dago!
A yi shiru mana, ai mai gari mai anguwa ba a yi.
Mai unguwa ya zub da mutuncinsa ba dole abu ta kai a taka wannan ce irin magana ce.
Maganar aure ita ce maganar zub da mutunci? Maganar auren?
To ban shirya ba, ba kuma zan yi ba.
To, to Allah so.
In ma zan yi ba zan yi da kai ba.
To Allah so.
Insha Allah.
Allah so. Allah so. Eh. Magana ce ta kariya kuma Allah da mu ma daga mun daina. Eh, duk wanda ya zo mana da zance za mu faɗa masa gaskiyar lamarin. Wannan akuya ce da fatar da buzun kura ba mu san abin da yake ciki ba. Eh, ko ma me ake ciki ko kike ke ɗiban mutanen da ke kanka.
Hajjaji Makkatu. Hajjaji Makkatu. Sai dama ina zaune ne dai. Ina jiran makamci. Hajjaji Makkatu.
Ku shigo mana, ku shigo mana. Gidan yau ne, aiki ne tun daga nan gurin abin da ya can duk gidan ne.
Abokina?
Ai duk gidan ku ne.
In Allah ya da buƙatar mu za ta biya.
Uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi ƙarfin wasa.
Daga ganin gidan gidan masu kuɗi.
Shikenan, ba damuwa. Ni ma da confidence ɗina wallahi.
Salamu alaikum.
Bismillah, shigo mana. Anti.
Salamu alaikum. Ya sannu?
Ya gida. Kuna lafiya? Anti, wa'annan su friends ɗina ne sosai. Tare muke kuma da kuma da su a makaranta.
Gaskiya ne.
Matsalar da na samu su ma sun samu daidai da irin matsalar.
Ƙwarai.
Kuma wallahi wannan kin ga muhimmancin su akwai da ake faɗa su ina akwai da a wancan karan. Amma a wannan karan tare aka duka an mu da kasuwa a ƙasa.
To fa, karatu mai muhimmanci sai aka zo a mun shi a cikin gida. To kai me ka karanta?
Hajiya,
Abin da ne na karanta ba wani abu ba ne ba, direban jirgin ƙasa na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Direban jirgin ƙasa.
Gaskiya ne.
To kai kuma fa?
Eh, da yake ni Hajiya ina karatu ne a ɓangaren kula da tsirrai.
Batsa za ka bin a cikin gida? Tsirara?
Anti, ba haka yake nufi ba.
A nan za ka yi batsa a gaban Hajiya? Bai kamata ba.
Tsirrai fa na ce, irin fulawoyi fa.
Wannan shuka yake nufi.
Yawwa, irin na gidan masu kuɗin nan. So mu ne masu kula da shi.
Kuka zo ku shuka min shi a cikin gida tunda gidana ba fulawa ko?
Taimaka anti, a duba mana dan Allah baki da ai baki da tunda ya tabbata.
To kaga, wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida zai koma. Don haka ka shiga hankalinka, ba zan yi ba. Alkawarin da na ce ka zo ka karɓi na 60,000 na fasa, ba zan yi ba na ce.
Inna lillahi Allah dan annabi ki taimake ni anti, ki taimake mu dan Allah dan annabi.
Na ce na fasa.
To ku haƙura mana dan Allah,
Haƙura, kin ga Hajiya, dan Allah ki haƙuri, ki ba shi shi dan mun haƙura.
Duba mana dan Allah.
Me kake jira da su? Ba za ka ci musu mutunci su fita su bar min gida ba.
Da ki dan bani minti kaɗan in tambaye su.
Na baka.
Ni kin san kaidi na ko kuma al'amuran da baki nake yin su. Bawan Allah, a bayananka na ji, me kace kana karanta?
Ina karantar direban jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa wannan namu da yake tafiya yake yawo ya bi ta tasha ta daji, shi kake karanta?
Na railway ba?
Shi.
Na railway.
Ka ɗau aiki. Wallahi za ka rasa abin yi, ka je ka samu karatu wanda yanzu za a kira ka kai aiki. Hajiya, jirgin ƙasa ne, kina hawa?
Gaibi kenan, sai ni tun da nake ma ban taba gani ba, sai dai in ya wuce ta titi.
To balle ni sai dai a hutu. To kai ɗayan, me kace kana karanta?
Ina kula da tsirrai ne.
Ba za ka daina batsa a gidan nan ba?
Ba fa batsa bace ba Hajiya.
Ta shuka ake ciya.
Fulawoyi da Hausa ne tsirrai.
O, fulawoyi da ake shuka kuma ka canja musu fulawoyin zaka canja wa suna?
Kai dakata, dakata. Dan uwanmu ne kai kai.
Kai, ka iya bakinka. Na ce ka iya bakinka.
Hajiya.
Na'am.
Na gama nazari akan bayanan su ungulu da kan zabo.
Aka zo a mun a To fita da su.
Aka zo a yi. Tas.
Wai yanzu wannan mu zai da hankali wannan gayan?
Ko ku fita ɗaya bayan ɗaya ko in dake ku ɗaya bayan ɗaya na
Ba za ka ci musu mutunci ba ni ba zan.
Wallahi sana ga wanda aka sa rashin mutunci.
Ni fa akan sai in yi kisa sai a rasa rai. Korar kare a fita, korar kare, korar kare.
Yusuf!
Ina zuwa, ina ki ji?
An ɗanyo min waya ne yanzu ana bikin wata ƙawata. To shi ne zan tafi. To don Allah ka ɗan kula da ɗakin Hajiya.
To ɗakin To.
Zan je in dawo. Ban rufe shi ba dai.
To wannan ba wani abu ba.
Ka fa kula sosai don Allah, kar ka bari kowa ya shigo.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin
Ni kaina ina jimamin ɓatan sarƙar nan ta Hajiya. Gidan nan ba wasu ba ne a gidan nan, daga ni sai ke sai Shahida sai Hajiya, a ce an nemi sarƙar gwal an rasa.
Wallahi kuma sarƙa ba ƙarama ba, babbar sarƙa. To Allah dai ya bayyana ta, bari in je.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
Salamu alaikum. Yusuf, me ka shigo yi ɗakin Hajiya? Me ya kaka?
Shiga na yi saboda kula da wannan bayan kin fita, sai na yanke hukunci, na yi shawara, na ce wannan ɓangaren inda Hajiya take cin abinci, wannan wajen kan inda take zaunawa kan tebur da take cin abinci.
Sabida kai kake gyarawa ko?
Kujerun wai in mammatso mata da su wanda suka yi baya in tuturo su gaba haka sai in
Me yasa da ina cikin gidan baka gyara ba sai bayan da na fita?
Bayan fitar ki ne nazari.
Nazarin bai zo min ba sai bayan kin fita na ce gara in fito in zo kulawa hajiya. Kuma ke aka kika dawo ke da kika ce kin tafi wajen biki.
Ga tambayar da nake maka, amsan nake nema, me ka shiga yi ɗakin hajiya?
Shikenan kawai ni ga abin da na je yi kuma na matsar da kujeru, za ki gansu an jejjera su kujerun kan wannan.
Sa ka tai ko kuma ni na sa ka da zan fita?
Shikenan.
Wallahi da kai ko me aka rasa a ɗakin hajiya kai ne Yusuf. Ko me aka rasa kai ne, eh ka ji ni da kyau. Tun da gashi yanzu na kama ka da ido na na ganka. Zan gaya mata.
In aka rasa wani abu nan gaba.
Eh, aka rasa nan gaba kai ne ka ɗauka.
Gaskiya ne kin samu makama mai kwari. Kin samu makama. Kin samu maruƙa in abin da zaki amfani da shi na yi min sharri a gidan nan.
Ba magana sharri, da baka shigo ba da ban kuma ganka ba, ba zan faɗa ka ba.
To ni kuma sai in faɗi gaskiya, in yi rantsuwa a gaban hajjiya in gaya mata sarƙan nan da idona da ake cigiya. Ke kika ɗauka.
Ni za ka yi wa sharri?
Rantsuwa ma zan yi ni in rantsi yadda i kamata, kuma hajjiya kin san duk abin da na gaya mata a gidan nan.
Saboda kana gaya mata tana da shi ne za ka yi min sharri ni na ɗaukar mata sarƙa.
An gama. An gama.
Yusuf, ni za ka yi wa haka aka raba ni da 'yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya?
Habbawa.
An ɗauko ka daga rana an kaka inuwa, wato shi ne za ka raba ni da 'yar uwata ko?
Allah dawo da hajjiya. Sai kin inda kika kai mata sarƙar ta ki fito mata da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni na gani idona.
Ikon Allah.
Ra'ayi aini na gani. Na gani.
Ni na ɗau sarƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
An taho kamar za a ci arziki.
Oh! Yau gashi sharri ya ci ni har gida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yusuf, haka kake dama a rayuwarka haka ka koma?
Kaɗan kika gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi ban miki komai ba. Idan ba sai na rantse na ganki da sarƙar nan.
Kai Yusuf, taimaka mana ga da yan uwata ita kadai ta rage min sai umma. Dan Allah Yusuf.
A min sharri? Ki ce
Yusuf, ni za ka yi waƙa? Yusuf, ka kwantar da hankalin ya mata ba dan Allah dan Annabi ka rufe asirin nan Yusuf.
idan ba sai na yi rantsuwa na ga sanda kika ɗau sarƙar nan ba in yi facaye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
In facaye. In facaye. Idan ba sai na rantse a gaban hajiya.
Yusuf!
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu bi ta sannu sannu kar da mura sauri.
Yawa Hajjaju, ya gida? Wato mun je duk an yi lissafin da masu aikin. Akwai 2 by 3 da za a yi raftar da shi. Akwai kuma kusa to da kwano kwano wannan dai da za a rufa shi wanda ya huce ɗin nan. To mun yi lissafi da su kaf, sai na ce to bari in zo mu miki bayani kamar yadda kika ba da umarni.
Da kyau. Ci gaba, ina jin ka, ina jin ka.
Eh, ai wannan shine abin da muka tattauna dai da su.
Shikenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba zan ba. Na ce ba zan ba. Ba zan yi ba. Ka fice ka bar min gida.
Qalu inna lillahi.
Ka ga kanan ka sako malin malin kamar an tsamo ka a ruwa, kamar mutumin arziki. Ka wuce ka bar min gida. Fita min daga gida na ce ko in sa a fita da kai. Munafikin Allah ta'ala, to asirinka ya toni, ba zan ba na ce. Da in baka gwara in ɗibi dukiyata in kai gidan marayu in taimake su. Munafikin Allah ta'ala masu ci da addini. Ba zan ba.
Yau shine mai unguwa ya zo ya tabbatar. Wai an gani ina ta zirga-zirga a unguwa ana ta zargi na wani ɓata gari wane ne ana ta magana irin kar na ce to gara mai zo ya miki bayani. Ya san daga nan nake. Ga hajiya, ga hajiya ta.
To daman ba wani abu ba ne yasa na yi tattaki na zo har inda kike. Saboda kin san mu masu unguwanni. Abin da yake faruwa cikin unguwanninmu, idan aka yi mai kyau mu ake yabawa. Idan aka samu matsala mu ake damu, kuma laifi kanmu yake dawowa. To wannan dalilin mutanen unguwa suka fara surutu ɗan tsegon gumi cewar wannan yaro ba su gane masa ba. Ya cika zarya da kuma rawar kai a unguwa. Shi ne na ce to ya kamata in zo da ya tabbatar min ke ce, na ce to in zo in tabbatar ya kuke da shi.
Ba damuwa, wannan ɗan cikin gida ne. Ɗan uwana ne ko kuma in ce maka ɗana ne, ko mutuwa ne zai iya gado na.
To akwai wani abu da yake faruwa, kin san ita rayuwa yadda take, za ku yi magana rimi-rimi ku da mutane, alkawari ya zauna, amma wani lokaci sai a zo da wani dalili sai a ɗaga alkawarin. To shine abin da ya fi kyautatuwa Zance ya zauna daram shine rubutu, haka Annabi ya ce a riƙa yi. Ba laifi idan muka yi rubutu akan wannan magana taki?
A rubuce?
Eh.
Ba matsala, za mu iya rubutawa.
To masha Allah. Kira ki rubuta ko kuma ni?
Bari in rubuta.
To masha Allah. Daman shi kaɗai na gidan?
Na'am?
Shi kaɗai na gidan?
Eh, sai ‘yata ta mace ba.
To za ta shiga ita ma.
Za ta yi shaida?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shahida? Kira Shahida?
A'a, za ta yi shaida, zan zo na je na sa hatimi na buga.
To.
Sai in kawo mata ta sa.
To ita ma ta sa hannu?
Insha Allah.
Yawwa. Yusuf. Yawwa. Magaji. Magaji na. Kaji akwai rubutu.
Haka ya?
Yayi yayi.
Makaranta ne tukun.
Eh, wannan haka ne.
Yawwa.
Yayi. To madalla.
Yawwa.
To shawarar da zan baka guda ɗaya.
Na'am.
Kai ƙoƙari ka kai ta kotu.
Na'am.
Eh.
A kai wa kotu?
Ke. To in ya kai ki kotu, mu za mu zo da takardar sai a shaida, kotu ta shaida, ko me ya zama daidai.
To shi duk wannan ba matsala bane.
Amma gadon dai ai sai na mutu za a.
Eh, a daman wai ai saboda yanzu ita wannan rubutu a tsakanina da ke ne. Amma ya rattaba ki a kotu. Alƙali ya kira ku kika ƙara jaddadawa. To shi kenan sai a rubuta a fayil, a yi fayilin ɗinsa a kotu. Ko wani abu ya biyo nan gaban matsala. Na gode, har da nan ko.
To mai unguwa.
To mai unguwa, a gaida gida. Sauka lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sauka lafiya.
Muna ganin abin arziki. Sannan na ga buhun shinkafa. Da suka da jaba ga da haka.
Kuma yanzu ma akwai katan ɗin mai, zan sa shi ya kawo mu.
Yanzu zan kawo mashi.
Da ɗan siga da kayan shayi.
Ƙwarai, yanzu zan kawo. Eh.
A ba komai.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ai haka.
A ba komai.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin.
Allah.
Amin amin.
Allah ya ja da rai.
Amin ya Allah. Sannu.
Allah ya sa duk wanda yake yunkurin gadon ki ma Allah ya sake yi mutu Eh, ki gaje shi.
Gaje shi. Amin ya Allah.
Eh, na gode.
To godiya nake Allah.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau yaro.
A nan ne ofis ɗin dillalai?
Eh, nan ne.
To alhamdulillah. Dama tambaya nake yi, aka kwatanto min, aka ce mun in zo. Idan na zo na shigo nan cikin Gwammaja, na biyo nan wajen estate ɗin nan, nan zan samu ofis ɗin naku. To ka san matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Da tambaya da tambaya na zo nan gurin.
Kuma Allah ya kawo ka wajen.
To alhamdulillah. A gida ne muke da shi a nan cikin Gwammaja, za mu sayar da shi.
Nan cikin Gwammaja?
Eh, a nan ne cikin Gwammaja.
To.
Yawwa, gidan wata yayata ne, Allah ya yi mata arziki, ya yi mata ɗagawa, ta samu ci gaba. So shine ta bar komai a hannuna, ta ce min lalle lalle in nemi dillalai, gidan nan a siyar da shi, ba ta buƙatar shi saboda Allah ya mata ci gaba, tana Abuja. An samu tamfatsetsen gida an bata a Abuja, me za ta yi da gida a nan? A nan me za ta yi da shi? Ai ta wuce nan. To shine ta bar komai a hannuna, da takaddu da komai, ce min lalle lalle in samu dillalai a siyar da shi.
Kana ji?
Na'am.
Kamar yadda kai mun bayani.
Na'am.
Duk abin da ka lissafa muna saya.
To masha Allah.
Da kayan gida da kayan sawa har cokalin ma duk muna saya.
Alhamdulillah.
Inda za a siya. Mun a shirye muke mu sayi wannan kaya.
Yawwa.
Kuma muna da wasu manyan mutane da muke mu'amala da su, suke sayan gidaje da filaye da kwangwaye.
Na'am.
Gidan ko ya kai nawa ne za su iya sayan wannan gidan.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Don haka yanzu ya kamata mu je mu ga gidan.
Yawwa. To wannan abin da kai yayi min didi.
Yawwa.
Nan ne dai ofis ɗin To zo mu je.
Nan ne ofis ɗin mu na.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Wato Mai ta fada, bai kamata a ce kana irin wannan halayya ba, a ce ka ɗan ɗauki agwagwarwa ne, ka ɗauki agwagwar wata ran fare ɓaci zai.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa.
Allah ba duka ne.
Yawa, sannan ka na gajiya.
Wurin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Ina ƙoƙarin kulle ofis sai gashi ya zo. Ya ce min muna sayan gida. Sai na ce masa muna sayan gida. Na tambaye shi gida a ina yake, ce a Gwammaja. Ya ce komai da komai na kayan gidan nan, hatta cokali da yake gidan za a sai da shi.
Haka.
Sai na ce masa to ni ba na abu kai tsaye. Sai mun je gun mai anguwa. Domin ni kaga ban san shi ba. Sai mun je gun mai anguwa, na gaya masa halin da ake ciki, sannan abu da mai anguwa ce a yi sai a yi. Shi yasa na samu mai gidana zai tafi, ya san ba ni kaɗai ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Da shi gashi nan.
Wannan gaskiya ne. Ka san yanayi na rayuwa, yanayin komai a ce mutum ya fi shi kan shari'a da yanayi na tsari. Sai muga cewa ya kamata a ce gaskiya da abin da za su ya kamata a ce mu bi ɓangaren doka, mu samu wani zai shige mana gaba, kan mu je mai abu kawai kara batatan, mu je mu sai abu ƙarshe ko mu zo mu shiga ciki. Sai muga cewa ya kamata mu zo mu same ka. In muka same ka kuma yanayin hukuncin da ka yanke da kuma layin da ka ɗora mu, to shikenan sai mu bi. To kaji abin da ya kawo mu.
Dan Hajiya.
Na'am.
Me ya faru da Hajiya za ta sai da gidanta?
Alhamdulillah. A ranka ya daɗe. Hajiya ce ta bani izini da iko cewa wannan gida a siyar da shi. Ba kuma sakamakon yadda mutane suke tunani ba.
Na'am.
Ka san mutane idan mutum ya zo zai sai da kadara ko musamman gida, sai a tunanin ko kare arziki ne. Ita kwata-kwata ba wannan. Arziki ne izo mata da ci gaba da ɗaukaka ta zo mata. Alhamdulillah, dan uwanta ise mata gida a Abuja. Ya ce ta tattara ta koma ta kafata nan kuma ta komai a nan ta koma can. Cikin ikon Allah sai ta ba da komai a hannuna, ta ce min yadda za in samu dillalai a siyar da gidan nan. Ita ba ta da buƙatar wani abu da za ta ɗauka a ciki in siyar da shi, komai yana hannuna.
Yanzu ita Hajiya tana gida?
Hajiya ba ta gida.
Dan Hajiya.
Na'am.
Menene hujjarka na cewar Hajiya ta ba da dama a sai da gida?
Yawwa, takardar gida da mukullin gida da duk wani abu wanda ya tabbatar za a iya siyar da gida ta hannuna, ta danka min, yana hannuna. Ko yanzu a shirye nake a bani izini in ɗauko su in kawo su gaban kayan labai.
Ba komai. A wala da dalali.
Ranka daɗe.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ni dai Hajiya na santa. Kuma mun zauna da ita da wannan yaro dan Hajiya. An yarjejeniya cewar komai nasa nata nasa ne. Kuma zai iya sayarwa.
To ranka daɗe. Ai dama abin da ya kama kenan.
Wannan ba matsala.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, in an shirya za mu iya zuwa a je a yi gama komai.
Ai mu je yanzu kawai.
Yanzu ko?
Mu je yanzu.
To.
Ni yanzu ma mu je, a shirye ake.
Ranka daɗe, ai sai mu leƙa.
To sai mu leƙa.
Sai mu leƙa.
To madalla.
Mu je, a shirye ake.
Kuma to shikenan.
Yawwa.
Mu bi ta nan saboda nan yan sa ido, mu bi ta nan kawai ranka ya daɗe, saboda nan mutane.
To Tana?
ido. Eh, mu bi ta nan kawai.
Abin Da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
To wannan magana ban bisa da ka ba. Sai da muka tabbatar mun bi doron shari'a tukuna, sannan aka sai da wannan mai wanda ya sai wannan gida. Ke da ke muka zo muka zauna nan muka yi rubutu. Ke kika rubuta da nan kika sa hannu. Na zo na sa hatimi na kawai irki ta sa hannu ta yadda ta amince. Kuma yanzu a zo mana da magana banza, mu mutanen banza ne?
To yi labai a matsayinka na mai unguwa, ya za a sai da guri ba tare da sanin ka ba ko sa hannunka a cikin magana?
Kawai irin shashasha ne ne. Ya ana yin gabas kana yamma. Baka ji abin da aka ce ba? Mun yi rubutu. Kuma yaron nan har umarni ne masa ya ce kai ta kotu. Wannan ita ce takardar da muka rubutu da ita. Kuma ita ta rubuta da hannunta. Ko? Kuma rubutu ƙarya ne?
Ni ba ni na rubuta wannan rubutun ba. Ban san sanda na rubuta, tsotsayi ne da sharrin aljanu. Ni aljani ne ya rubuta.
Sai ki kai kotun aljanu. Je can ku yi shari'a, wannan magana ta wuce. Mu mutane ne ba mu hulɗa da su. Na'am.
Abin da za ka yi min kenan.
To me
Kayan shayi fa na baka ran nan da buhun suga.
To.
Da su shinkafa kana ta mun godiya, yau kuma abin da za ka min kenan.
To ba almajirai aka dafa suka ce wakin ɗauka gidana na kai?
To kai da banda kai mahaukaci ne, ya za a yi sai gida ba tare da sa hannun mai gida ba ko sanin wakilan gidan?
Kai! Ni ba bakon sayan kadara ba ne a garin nan ko a unguwar nan, sai da mai unguwa ya tabbatar mun da ya sa nuna sai gida. Sannan na sai gida.
Wannan magana an kawo.
Mai unguwa shaida ka ne.
Wannan magana an kawo ƙarshe.
Na shirya take.
Gata? Wannan ita rubutunta ne.
Ne sun sa hannunta a
Ka tabbatar ba na ba ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi?
Tabbas anti, kin yi ganganci a cikin wannan al'amari. Domin kuwa wani laifi ki aikata aka jarrabe ki da wannan musifa haka, anti?
Ba yin kaina ba ne, tsautsayi ne da
Yanzu za ta tabbatar da cewa iyaye ma suna da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne umma.
Saboda haka a lokacin tana da shi fankama take yi. Tana fankama in 'yan uwanta sun zo ba za ta ja su a jikinta ba. Tana gudun su. To yanzu wa gari ya waya?
Ni ma shaida ne. Domin kuwa ni na zo gurinta neman taimako a wurinta. Amma saboda wannan shedanin abokin nata yana tare da ita, ya hana a yi mata.
To kin ga yanzu sai ki tattara. Mu tafi can inda nake, tunda yanzu gida ya zama ba naki ba, an riga an sai da shi. Yanzu sai mu koma ƙauye.
Ƙauye hajiya, wannan in kama haya a cikin gari.
Kafa ta kafa ki.
Hajjaju, kina jina? Wannan maganar duk zancen da ake, duk wani zance da ake, zancen da ya fi kowane zance alkhairi shine wanda aka yi wa Annabi salati a ciki.
Gaskiya ne.
Me wa Annabi salati a bar magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda yawanci ina zaune a ƙasa ina ganin tana zuwa gaskiya ne wallahi ni ma haka sai ka ta wuce ta ɗan gifta ba sai mata magana ko a ga ce karya kina ganin da ta fito kawai.
Assalamu alaikum.
Abokina ya aka ina zaka je ne? Ciki zan shiga. Me za ka yi a ciki? Ana kaɗa kuma kana ma za ka shiga ciki. Me za ka yi a ciki?
Wannan waƙa na zo zan yi.
Kuma kawai waƙa za ka yi sai ka zo ka shige ke ba gan ma nan ba ka zo wata raki wata ka
Me a cikin jagas? Nan kaya Ina ne kuɗi na ne.
za ka faɗa. Waƙa me za ka yi?
Zuwa ne zan shiga waƙa. Waka zan shiga. Ƙara in shiga waƙa a dinga ji na nima.
Haka za ka faɗa amma ka zo ka shige to malam nan ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren harkar fim da kuma ɓangaren waƙa.
To na fi son fim ɗin. Na fi son fim ɗin.
Wannan ba darakta ne.
Ai kalar jarumai.
Darakta ne wannan. Darakta. Darakta sosai nake gaya ma.
Ai ni ne
darakta ne.
Darakta El Yunus.
Darakta ne.
Eh.
To yanzu ka zo yau fa in ka ba da kuɗi gobe jibi kai suna fa a gari ai yanzu kuɗi ne.
Ta dan wanda To ni wallahi tallahi gara ma in yi fim ɗin da in waƙa.
Yawwa to ko me fa?
Nawa ne kuɗin a wannan?
To in ba shi
kuɗin da ayyuka din Allah da yanzu nan ɗan mintuna kaɗan zan Yanzu nan bari in je can.
zai kama ka zauna a nan gurin. Darakta zai. Ko waya da kai darakta.
To kar ka damu na gode.
Darakta. Darakta.
Ya malam.
A waƙa fim. Idan ma gara fim ɗin ne wallahi gara a ganni. A ganni.
Wannan dan uwan darakta. Ah, bro sai haka ne. Dan uwan darakta. Ce kana na yanzu.
Eh, darakta na.
Eh, ka zauna zan sha zan shi wato ta kama yanzu. Ruwa eh ka zauna yanzu ne maka zan dawo.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba in
Ya kai maza.
Aboki.
Awon ya aiki. Alhamdulillah. Kwana biyu. Kwana biyu na ga duk ka rikice ba bayani ne.
Haka ne rayuwar ci. Na fara gajiya da gore-goren da ake min a gida, ba ka da sana'a, ba ka da waye.
To,
Ta faɗan magana kuma kana ji ka san da kai ake, wani a fito zahiri a gaya ma, wani kuma a dinga yi ma gugar zana.
Kana son kuɗi da yawa. Kana son kuɗi da yawa, amma da za ka bi wata hanya da nake da ita da za ka samu kuɗi. Mutum yana kuɗi, ana magana kuɗi wato ka dawo daga hayyacin ka.
Ba dole ba, ba dole ba.
Zan tsara ma duk yadda za ka yi. Na san komai a kai. In na shirya ma in dai ka bi an gama.
Oh!
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da mu rinka sauri. Wani ya zaɓi cin amana shi ko wani yaudara ce.
Ƙarshensa ba zai kyau ba.
Ma lafiya?
A wasu ne muka magana da su zan shiga fim, su darakta ne, daraktan ya tafi, shi ma ɗayan na kamar ya shiga kuma ya fito, shi ma ya tafi can ofis ɗin nasu, suna min shirye-shiryen yadda zan yi in fara fim. Fim, eh, fim zan shiga.
A nan wajen namu?
Eh, a nan ai nan na zo muka magana da su, a nan suka karɓi.
Wai daraktan?
Darakta ne wani ɗan Yunus haka dogo da ɗan wannan, a nan da ya tsaya ɗayan yana daga nan kuma.
Malam darakta. Nan me ya faɗi?
Wajen waƙa ne, studio gashi nan.
Nan studio ne.
Studio, eh, studio.
Can ka je ka nemi wanda ka ba kuɗin ka. Ka ban man nan ni ban ka ga ni ban yadda kai ba.
To ni a nan zan yi fim, ba sun ce za su je su dawo ba, in jira su.
Sun shigar daga ciki ne?
A nan muka gama komai da su.
Ka san kai kaga ka je ka neme su. A nan za a yi mafi ka je can ka neme su na ce malam ni ban yarda da kai ba.
Ni za ka ce baka yarda da ni ba?
Malam ka ƙwace da kanan wajen.
Dan Allah ne ka bar ni in shiga fim.
Ban nan wajen na ce maka.
To ni na zan je ina tafi ina zan gansu.
Oho, can da ka je ka ba su malam. Ce ka ban nan. Ce da kanan na ce.
Kai malam bai nema.
Ka ce da kanan na ce maka.